Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, kamar yadda muka faɗa a title ɗin wannan bidiyo, cewar wanda duk yake shan irin wannan haɗin kofi ɗaya a rana zai ga abin mamaki kuma zai ga ikon Allah. Insha Allah wannan haɗi ba wasu abubuwa ne masu ainihin wahalar samu ba, abubuwa ne masu sauƙin gaske. Sabida haka wannan wani haɗi ne na musamman wanda aka ƙirƙire shi domin taimakawa mazaje a cikin sauƙi ka haɗa maganinka wanda zai zamanto ya kawar maka da matsaloli irin waɗanda maza suke fuskanta. Duk maza, musamman masu aure, ba sai an faɗa masu wani dalla-dalla ba. Duk wanda aka faɗa wa cewa matsaloli waɗanda maza suke fuskanta, ba sai an yi masa fashin baƙi ba, ya san me ake nufi. Matsaloli ne irin na rauni, saurin inzali, wato rashin ƙarfi da ƙanƙancewar gaba da abubuwa makamantan haka. Sabida haka hanyar da za a magance irin wannan matsala a cikin sauƙi kuma a cikin mintuna ƙanƙani mutum ya ji ya samu cikakken kuzari irin wanda ya kamata. Hanya guda biyu zan faɗa ɗaya bayan ɗaya. Na farko tsimi ne, na biyu kuma garin magani. Yanda ake haɗa tsimin shine za a nemi sassaƙen ɓaure, za a nemi ‘ya'yan bagaruwa, za a nemi wani wato sinadari, wasu ganyaye da ake siyarwa wanda ake cewa minan nas. Mafi yawa ana samun sa wajen 'yan Islamic chemist masu kayan Sudan. Ba kowane mai Islamic chemist ne ake samu a gurinsa ba, sai masu irin sayar da kayayyakin Sudan waɗanda suke sayar da su hulba ne, su habbatu sauda, awon su gari-gari, masu auna su kilo-kilo kenan. To a wajensu za a samu wannan minan nas, sai a haɗa a tafasa. Amma yanda ake haɗin, ita bagaruwa ita ce za ta zama mafi kaɗan a cikin maganin. Kamar misali an sa ɓaure misalin wanda zai kai cokali 2, minan nas shi ma za a sa cokali 2, ita kuma bagaruwa sai a sa cokali 1 ta wadatar. Sai a ɗora a kan wuta a dafa, a tafasa shi ya tafasa sosai sosai, ba wai ƙaramar tafasa ba. Daga nan kuma sai a samo bazar ƙwaila ko kuma zuma, ɗayan biyu. Idan ka ga cewa ba za ka samu zuma ingantacciya mai kyau ba, ƙwara ka samu bazar ƙwaila wanda ainihin ruwan rake ne ake sarrafa ana mayarwa haka. Sai mutum ya zuba a cikin maganinsa, a dafa ya tafasa sosai ta yanda ruwan zai kame jikinsa, maganin sai ya ɗan yi ɗan kauri-kauri kaɗan, sai a ɗiba mutum ya riƙa sha. Rabin kofi kawai ake buƙatar ka sha. Idan ka sha rabin kofi da safe, ka sha rabin kofi da daddare, in Allah ya so ya yarda, in dai kana da ƙarfin garkuwar jikinka, to maganin zai kama ka a wannan daren ma za ka ji cikakken kuzari irin wanda ya kamata a ji, ta yanda har sai an ba wa uwar gida mamaki in Allah ya so ya yarda, musamman ma in ya kasance da ta san ka a matsayin rago. Wannan kenan. Sai haɗi na biyu wanda ake haɗa maganin a matsayin gari. Abin da ake amfani da shi shine itatuwa ne guda uku. Na farko shine saiwar wani ice da ake kira gizaki. Abu na biyu shine saiwar wani ice wanda ake kira da suna katsari. Abu na uku shine wato iccen ararraɓi, hano kenan. Shi wannan ko sassaƙinsa ko saiwarsa, duk wanda aka samu daidai ne. Sai a haɗa waɗannan abubuwa guda uku a daka su yi gari sosai sosai. In suka yi gari, sai ya zamana cewa mutum yana riƙa sha a nono ko a zuma ko a kunu.
Rabin cokali da safe, rabin cokali da daddare. In Allah ya so ya yarda da wannan magani, in Allah ya so ya yarda, sai kun yi mana addu'a ta fatan alkhairi matuƙa da gaske. Sabida haka zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.